Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel tamu mai suna Mai Dambu TV. Inda za mu gabatar muku da wani ƙayataccen labari mai suna Zanen Ƙaddarata. Wanda ya samu rubutu daga Ramlat Abdulrahman Manga wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wanda ni Maman Al'amin zan dinga gabatar muku da shi. Kar ku manta ku danna mana subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Shiru dai ina sauraron nasihar da malamin tafsiri yake mana akan rayuwar aure a lokacin. Musamman lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda mata suka mu'amalanci mazajensu. Kuka nake yi sosai musamman da na ji yadda matar da Manzon Allah ya ce Julabibi ya je ya nemi aurenta. Iyayenta suka ɗan sojan jiki akan auren. Hawaye ne ya zubo min musamman yadda mahaifina ya rasu da baƙin cikina. Ba komai ya janyo min hakan ba sai yadda matar da Manzon Allah ya ce a bawa Julabibi ta ce wa iyayenta, "Abba na, Manzon Allah ne fa ya ce Julabibi ya zo neman aurena, kuma ku ce ko ba nan ya turo ba? Abba, Manzon Allah ne fa ya nema mishi aurena, me ya fi haka gata? Na amince zan aure shi." Wani irin kuka ne ya ƙwace min lokacin da malam yake faɗar hakan. Har muryata na tashi a cikin ajin kowa sai juyawa yake yana kallo na. Sabida yadda na ɗaura kaina akan kujerar ina kuka. Anun Muhammad Bello, lafiya kike kuka? Malam ya tambaye ni, tashi ne na ce afuwan malam, zan iya tafiya gida? Murmushi ya sannan ya ce za ki iya tafiya. Ɗaukar jakata ne na fito a hankali ina shashshekar kuka. Kafin na yi kuka, na yi hutu na kai sau 7 kafin na isa gidanmu da ke bayan makarantar Rariya da ke unguwar Bakin Kura na cikin garin Bauchi. Tun daga bakin shagon Maude na ga matasan da suke siyar da shayi ƙofar gidanmu. Suka taso tare da amsar jakata. Anty Anum, me ke damunki? Ko jikin ne? Babu komai, kawai haƙƙin shi da na mahaifina ke bibiyata. Na kasa samun sukuni, yaushe Maude zai dawo gare ni? Ni ba wai na koma rayuwar shi ba, yafiyar shi da 'yar shi nake nema. Sai haƙuri. Dama abin da ake jiyewa kenan. Kai za ka ƙirƙiro matsalarka sai ka ga kamar Allah ne ya ƙirƙirar maka. Ya faɗa mata hakan tare da raka ta cikin gidan. Sannan ya fita ya haɗo mata shayi mai kauri tare da soyayyen ƙwai da bread ya ba wa yara suka kawo mata. Kallon abincin ta yi kuka na kuma zuwar mata. Kyakkyawa ce fara irin jajayen nan ce. Gaban goshinta kwance yake da gargasa. Manyan idanunta wanda suka wadaci fuskarta sai hanci dogo mai shegen kyau. Gashinta da ya kasance ja saboda yanayinta zai tabbatar maka da cewa ita ɗin ba cikakkiyar Bahaushiya ba ce, ko da tana da haɗi da Hausawan ita ruwa biyu ce. Ɗauko labule aka yi cikin harshen yaren Igala ta ce mata, Anum, me kike nufi? Za ki zauna ne ina miki aiki ba ki da abin yi sai zama a ɗaki ana kawo miki abin da ranki yake so? Mama, wallahi ba ni da lafiya. Daurewa nake kawai. Cikin jimami irin ta mahaifiyar da take da kaso 70% na laifin da ‘yar uwarta ta aikata ya sa ta kau da kai tare da cewa Allah ya sawwaƙa. Kuma ko fitowa daga ɗakin domin zama da kike a ɗakin ya sa yanzu duk inda na shiga ake nuna ni da sunan uwar mai ƙanjamau. Da wani irin sauri na ɗago kai mai cike da ban tsoro, jikina yana rawa, bakina yana rawa, na ce mata, Mama, ni ce nake da ƙanjamau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace. Wayyo Allah na, shi kenan mutuwa zan yi. Na faɗa cikin wani irin kuka, jikina yana rawa, shi yasa mana duk 'yan aji suke guduna, ashe suna min kallon mutuwa ne? Wayyo Allah na. Na kuma ɗaura hannu a kaina tare da sakin kuka ina ihu, jikina yana rawa. Fitowa Umma ta shigo ɗakin ganin yadda nake kuka tare da matse kaina cikin matsanancin kuka. Anum, albarkar Ubangiji, me ya faru? Riƙe hannunta ne tare da rawar jiki na ce mata, Umma, ashe kallon mai ƙanjamau ake min? Umma, kowa guduna yake yi. Umma, don Allah ya zan yi? Umma, na cuci kaina. Umma, ya zan yi da haƙƙin Baba Malam? Umma, mutuwa zan yi, wallahi mutuwa zan yi.
Umma, zuciyata za ta buga, Umma. Cak numfashinta ya tsaya a rikice Umma ta fito daga ɗakin tana faɗin, "Maman Aminu, zo ki taimaka min, yarinyar nan ta suma fa." Ta mai baki ta sannan ta ja tsaki sannan ta wanke hannunta kasancewar tana tankaɗen gari. A hankali suka shirya ta sannan suka ɗauke ta tare da kiran babban yaron gidan Hafiz, sannan suka leƙo waje aka kira Nafif aka ɗauki Anum aka saka ta a Nafef Teaching Hospital, Bauchi. Emergency aka wuce da ita, zuwa suka yi aka biya kuɗin siyan kati tare da kuɗin ganin likita. Bayan sun gama, da ƙyar aka turo wata nurse aka duba ta tare da saka mata ruwa. Sannan aka ba su gado. Maman Anum tana gajiya da zama ta dawo gida tana tsaki tare da mai da hankali gurin girkinta. Tare da ƙananun magana, ita ba tsanar Anum ba ne, asali ma ba ta da ‘yar da take so sama da Anum. Yaranta bakwai a cikin gidan Malam Bello, amma dukkaninsu babu wanda ya mata laifin da Anum ta mata. Ƙwalla ne ya zubo daga cikin idanunta tare da ci gaba da aikinta. Hankalinta a rabe yake, haka ta gama aikin, amma kuma dan ta ba wa masu amfani da laifin Anum a kanta haushi ya sa ta haɗiye zuwa gare ta. Tana gamawa ta kira Aminu ya zo, ya ɗauki abincin ya kai musu asibiti. Ya shigo da yaran shi Na'im da Na'ima suka shiga mata ƙiriniya. "Mama, don Allah ko za ki je ki duba ta? Wallahi Anum zuciyarta ya kumbura sosai." Ya faɗa a sanyaye, Allah ya ba ta lafiya. Ta faɗa mishi tare da bashi abincin da zai kai asibiti. Mama, Aminu kenan. Lokacin da Anum take matsalar aurenta me kuka ce min? Ni ce nake saka ta take kashe aurenta. Ni ce na saka Anum ta ƙi amsar yarinyarta. Ni, ni, ni. Jikin shi ne ya yi masifar sanyi, which mean tana riƙe da abin da aka mata. "Mama, ki yafe mata mana." Ya faɗa muryar shi na rawa. "Dan Allah." Ya faɗa a sanyaye. "Ni dama ai na yafe mata, mama mu je ki ganta mana." Miƙewa tai tana faɗa mishi cewa ina son zuwa Lokoja fa, domin na samu labarin Mawido ta haihu. Kallon ta yayi tare da sunkuyar da kai, "Allah ya kai mu," ya faɗa a raunane sannan ya ɗauki kayan abincin ya fitar da shi. Ya saka a motar sannan ya zo ya kama yaran shi suka fita tare. Sai bayan fitar shi ta zauna ta yi kuka, ta kuma ta yi kuka sannan ta yi alwala ta yi sallar isha'i. Bayan ta idar ne ta ɗaura da shafa'i da wuturi. Tana zaune har lokacin da matar Alhaji suka shigo, suna bayan gidansu ne. Da yake gidan babban gida ne a unguwar, kuma ga shi dama can baya baya an yi koyarwa na almajirai, baya rabuwa da almajirai. A asibiti kuwa jikin da sauƙi domin ta yi barci har ta farka aka kawo mata abinci. Komawa gefe ne ina kallon ‘yan uwana dukkaninsu maza biyar, mata bakwai da ni takwas. "Anum, ki ci abinci mana. Haba Hauwa'u na, ki ci ko kaɗan ne." In ji ya Hafiz. Kofin tea na amsa tare da kafa kaina ina sha ina kallon wata rayuwar da na sake ya ƙwace min. Cirewa na yi tare da kallon su. Ba za ka ce ya dawo min da yarinyata ba? Ni wallahi yarinyata za ku amso mini. Ina faɗar hakan tare da kuka ina ture komai. Sai da aka min allurar barci, kallon su ne sakamakon barcin da ya lulluɓe ni. Wai da gaske ina da ƙanjamau? Daga haka barci ya kwashe ni. Shiru ɗakin ya yi tare da sunkuyar da kansu kafin Anta Hadiza ta ɗago kai ta ce, "Don Allah ina Anum ta ji wannan labarin?" Ina ƙoƙarin kar ya isa kunnenta amma sai da ya faɗa. Kar ku ga laifinta. Mamanku ce ta gaya mata. Tun da ta ji haka ta gigice baki ɗaya, amma wallahi babu wanda ya tasa zancen. Kallon Umma suka yi tare da cewa yanzu mama ce ta yi hakan da saninta. Girgiza kai ta sannan ta ce musu, kar ku ga laifinta. Ku ne kuka aikata haka. Ku ne kuka tunzura tsakaninsu. Anum ba laifin mamanku. Tare da malam suka ɓata Anum. Shi malam ya yi haka ne kasancewarta ƙarama da ta zo cikin manya irin ku. Anum yanzu ta cika shekaru 24. Daga shekaru 17 komai ya taɓarɓare mata. A ce a ƙarancin shekaru irin na Anum ta yi aure biyar ga na shida a kanta. Ya tafi bai dawo ba. Wallahi ban taɓa ganin zanen ƙaddarar da yake shate da ban mamaki ba. Ban taɓa jin ko ganin ƙaddarori masu girma irin ta Anum ba. Tana ƙaramarta ta san damuwa masu yawa. Wallahi na tausaya mata sosai.
Amma Umma, ki bar tausaya mata domin abin da Anum ta yi ya yi yawa. Yarinyar da ta haihu ta juya wa ‘yarta baya. Kowace uwa tana sadaukar da rayuwarta domin ‘yarta, amma abin juya. Kowace uwa tana sadaukar da rayuwarta domin ‘yarta. Amma abin mamaki juyawa yarinyar baya ta yi. Ki duba girma irin na Maude, ƙarfi da jarumta. Bawan Allah nan sai da ya zuba gwiwar shi biyu a ƙasa yana roƙonta. Yana kuma roƙonta amshi yarinyar nan. Nan limamin masallacin Izala ya zo har ƙofar gida ya sa aka kira Anum, ya yi mata nasiha, ya ba ta yarinyar. Ta ce wallahi ba za ta amsa ba. Ya kuma haɗa ta da limamin masallacin Sheikh Aminu Bakin Kura. Ya roƙi yarinyar nan amma fir ta ƙi barinta ta koma gidan wancan mutumin da bai san darajarta ba. Haka ya Abubakar ya yi ta faɗa kamar zai dake su, kuma duk haushin Anum ne kawai da yake cikin shi a rai. Yarinyar dai shegen taurin kai. Ba ta farka ba sai dare, a hankali take bin ko'ina da ido, kasancewar tana jiyo sautin muryar mutane ya sa ta kuma ware idonta. Tana jin wasu suna gaisawa tare da tambayar ya mai jikin. Ƙoƙarin tashi ta yi aka ce mata koma ki kwanta. Sannu, Allah ya baki lafiya. A'a Umma, jikina ciwo yake min. Na gaji da kwanciyar haka. To bari na saka miki matashi a bayanki. Gyaɗa mata kai ta yi tare da miƙewa da ƙyar sannan ta jingina da matashin. Ruwa ta kawo mata a cikin buta da ‘yan baho ta yi alwala tare da ba ta hijab ɗinta. Dan ta san ko da za ta ce ta ci abinci ba ta ci abinci ba ci za ta yi ba. Sai da ta gabatar da sallolin da yake kanta tunda ta fara take zub da ƙwalla. Tare da kai kukanta gurin Ubangiji. Duk da sallah a zaune take yi amma sai da ta sauke tun daga azahar har isha'i sannan ta ci gaba da addu'a. Tana share ƙwalla. Shigowar wasu tawagar maza kusan su shida tare da jami'an tsaro ya sa ta tada sallar dole. Murmushi ɗaya daga cikinsu ya yi tare da gaida Umma tare da tambayar ta ya jikin Anum, ta ce mishi jiki da sauƙi Alhaji Ibrahim. Matsalar dai da sauƙi, kawai rashin sukunin zuciya ke damunta. Shiru ya sannan ya ce mata kuma ya dace yanzu ta fara ɗaukar haƙuri da wannan tunanin ba. Dan babu wanda ya isa ya kauce wa ƙaddarar shi. Idan za ta iya ta yi min magana sai na tuntuɓi abokina kwamishinan shari'a. Zai iya kai al'amarinta zuwa ga babban alƙalin jiha kuma zai raba auren ba tare da wani matsala ba. Wani irin duka ƙirjinta ya yi, ba ta san lokacin da ta ɗago kanta tana kallon shi ba. A yau ta kuma tabbatar babu adalin mutum kamar Maude. Mutum ne da ya san darajar kanshi da kuma mutanen da suke rayuwa da shi. Sallama ta yi tare da ƙanƙance idanunta sannan ta ce na gode da concern, amma ka sani ko shekara 1000 zan yi ina nan ina jiran shi. Please stay away daga inda nake. Ba na son damuwa kuma ba na son ganin ka. Hakan yana tuna min da bayana, don Allah na roƙe ka kar ka kuma zuwa. Ta yaya ma za ta kuma aikata kuskure baya? A cikin hankalinta ai ko na baya ma ta yi hakan ne saboda muradin zuci tare da rashin sanin darajar kai. Amma yanzu da ta san ciwon kanta, Maude ya tafi ya bar ta da ciwon zuciya. Wallahi ba ta jin za ta iya ɗaukar kasadar da ta ɗauka. Wannan ma ya ishe ta, wannan ma ya wadatar da ita. Tana neman yafiyar Ubangiji akan wanda ta yi, Allah ya yafe mata. Ba za ta kuma kai kanta zuwa ga hallaka ba. Tana ji tana gani ta zama abin ƙyama lokaci guda ana shirin laƙana mata sharrin da take neman kashe mata rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ta yi wa rayuwarta adalci kuwa? Anya ta yi wa iyayenta adalci kuwa? Yaushe haƙƙin mahaifinta zai daina bibiyarta? Yaushe kukan da ‘yan uwanta suka yi a kanta zai daina bibiyarta? Ta lalata sunan gidansu, ta ɓata tarbiyyar gidansu, ta kuma yi wa yaranta tambarin da har abada ba za a daina kallon su da shi ba. Ƙarfi da yaji ta lalata gobanta. Za ka iya zana abu da fensir ka goge, amma da zarar ka zana da biro ba zai taɓa gogewa ba. Haka zanen ƙaddara yake. Babu wanda ya isa ya goge maka don kar wani abu ya same ka. Ubangijin da ya tashi halittarka sai da ya cika maka komi, baka arzikinka, talaucinka, ƙaddararka, sannan ya ɗiba maka wa'adinka. Yadda matuƙar ya cika babu sauran jira ko ƙarin lokaci. Da a ce tun farko ta hango wannan yanayin a lokacin da take ganiyar ƙuruciyarta, to da ba makawa da ta sake lale.
Da a ce yanzu ne abubuwan da ta aikata za su faru, da wallahi ba za ta yi kuskure ta bar shi ya faru ba, duk da akwai ranar ƙaddara. Ana iya samun damar gyara kurakurai amma ba kowa Allah yake ba wannan damar ba sai wanda ya so da kuma wanda ya yi niyya. Me yasa wannan tunanin bai zo mata ba? Me yasa wannan nazarin bai taɓa kawowa a ranta ba? Me yasa ta biye wa makircin ƙawaye? Me yasa ta biye wa makircin ƙawaye? Me yasa mahaifiyarta ta gaza fahimtar da ita kurakuran da take aikatawa? A yau ta yi da na sanin kasancewarta kyakkyawa mai kyau da haiba. A yau ta yi da na sanin rashin mai da hankali ta ribanci lokacinta tun kafin lokaci ya ƙure mata. Yau tana ji tana gani amma duniyar da ta zaɓa ta juya mata baya. Mutumin da bata ɗauka a komi ba shine yau take neman dacewa ko za ta gan shi. Me yasa a lokacin da ya zo mata da alkhairi bata fahimci hakan ba? Ta ya aka yi bata fahimci alkhairan shi ba sai yanzu da ya mata nisa? Ya yi tafiyar bazata a rayuwarta. Lokaci guda ya yi mata baya ba zani. Ya bata aikata abin da zai kai ta ya baro ba. A cikin shekara guda komi ya juye mata. Ta rasa mahaifinta mai mugun ƙaunarta. Share ƙwallar da suka zubo mata ta yi sannan ta ce mishi, don Allah ka bar ni da ciwon da yake damuna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Mai Dambu TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.